Cikin makamai da Allah ya baka kar ka shiga wuta akwai kuɗin hannunka, Alhaji. Daga cikin dama da Allah ya baka ka shiga aljanna akwai wannan dukiya da take hannunka. Kar ka bari sai ran da zaka mutu ka zo kana cewa a baka dama ka yi wannan aikin. Abu na farko, duk wadda Allah ya bashi dukiya, abu na farko da ya kamata ka sani, Alhaji, wannan dukiya da take hannunka, duk biliyoyi ko miliyoyin kuɗinka, wakilci Allah ya baka. Kuɗin na Allah ne, kai ya sa ka ne wakili. Ka kiyaye wannan, Alhaji, ba kuɗinka ba ne, ba kuɗinka ba ne, kai wakili ne. Amma a wannan wakilcin Allah sai ya ma goma ta arziki, ya baka waɗansu damammaki. Da Allah ya zo a Suratun Nur yana faɗan waɗanda ya kamata a taimaka musu, Allah sai ya ce wa masu kuɗi: wa atuhum mimma lillahi alladhi atakum.
مما لله الذي آتاكم.
Allah ya ce ku ɗiba daga kuɗin Allah da ya ba ku riƙo ku ba su. Kun ji abin da Allah ya ce? Wa atuhum, ku ba su. Sai ya ce mimma lillahi, daga kuɗin Allah. Kuɗin na Allah ne. Kai da ka ganka da waɗannan manyan kuɗaɗe, wallahi wakilci kake. Ka gane haka, ka gane haka. In ba ka gane ba, ka gane haka kafin lokaci ya ƙure. Wa atuhum, Allah ce ku taimaka musu, mimma lillahi alladhi atakum, daga kuɗin Allah da yake hannunku. Kun ji a Qur'ani Allah ce kuɗin na Allah ne? Ka gane haka. Kuɗin ka yi amfani da dama, abin da ya baka dama ka yi kafin ka zo ka tafi ka ba su. Wallahi duk mai kuɗi damar da Allah ya bashi kenan. Shi yasa Allah yake cewa dukiyar da take hannunka ba don ka biya ma 'ya'yanka makaranta ba ne kawai, har da 'ya'yan al'umma. Dukiyar da take hannunka ba don hidimar rayuwarka ba ce kawai, kai dai an baka dama ka amfana. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ya baka ne don Allah ya baka ne don hidimar bayinsa, don hidimar bayinsa. In ka ɗauka, ka ɗauka makanka. In baka ɗauka ba, za ku haɗu. Amma in za ku taimaka, Allah ya ce falil walidain, ku fara ɗiba ku taimaki iyayenku. Kun ji dukiyar Allah? Bayan kai ya baka dama ka rayu a ciki, sai ya ce a wannan dukiyarsa da ya baka wakilcin, Allah ya ce ka taimaka mai iyayenka. Ba naka ba ne, nashi ne. Wal aqrabin, Allah ya ce da makusanta, wal yatama, da marayu. Dukiyar da ai mun ji ta Allah ce. Allah ya ce to wannan dukiyar da take hannunkan, Allah ya ce lamba ɗaya kai ka yi amfaninka da ita. Na biyu ya ce ka kula da iyayenka. Na uku ya ce ‘yan uwanka na jini, Allah ya ce ka kula da shi, kai manaja. Jama'a muna ji? Wal yatama, ya ce a kula da marayu. Wal masakin, miskinai waɗanda ba su da shi, Allah ce a wannan dukiyar da ya baka ka riƙe din, ya ce ka kula da su. Wabni sabil, matafiyi wadda guzurinsa ya yanke yana bukatan taimako, Allah ce shi ma a wannan dukiyar da aka baka wakilcin, Allah ce shi ma ka taimaka mishi. Jama'a muna ji? Shin wadda ya yi wannan taimakon ya faɗi? Ko ka fahimta ko baka fahimta ba, haka lissafin yake. Na farko dai kuɗin nan ba kuɗinka ba ne. Allah kuma da kansa ya ce kuɗinsa ne, wakilci ya baka. Kawai da ya baka wakilcin, ya baka dama ka ci, ka sha, ka yi rayuwa, ka taimaki waɗannan bayin Allah. In ka ga dama ka taimaka, in ka ga dama kar ka taimaka. Akwai randa da kansa zai ce maka, me yasa na baka kuɗi ka taimake su baka taimake su ba? Zai tambaye ka kuɗinka ne? Duk wadda kaga Allah ya keɓance shi da ni'ima, ko likita ne, ai Allah ba ya mishi baiwan ilimin don ya duba kansa da 'ya'yansa ba ne, don ya ba da gudumawa ne a cikin al'umma. Duk wata ni'ima da Allah ya keɓanci wani, Annabi ya ce to wannan ni'iman Allah ya baka ne don ka yi hidima wa bayin Allah. Shi kuma Allah ai mun ji tukuicin da zai ko? Duk abin da kai kuma za a ninka maka shi ninkin ba ninki. Matsalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi.
ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء.
الله واسع عليم.
Allah ya ce matsalin ladina yunfikuna amwalahum fi sabilillah, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu, suke taimakawa da dukiyoyinsu fi sabilillah. Allah ya ce kamathali habbatin, kamar ƙwaya ɗaya ce mutum ya shuka, ambatat sab'a sanabil, sai ta tsirar da zangarniya bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, jikin kowace zangarniya sai aka samu ƙwaya 100, kaga 700. To duk alkhairin da kai, na farko dai ba dukiyar ka bace, wakilci aka baka. A wakilcin kuma aka ce duk abu ɗaya da kai na alkhairi za a baka 700. Akwai faɗuwa a ciki? Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kowane zangarniya ɗaya ƙwaya 700. Sai ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah na ninninkawa ga wanda ya so. Ba daga 700 aka tsaya ba, 700 dai shine asalin rent da kowa yayi infaki za a bashi, amma Allah na ninninkawa akan haka kowane abu guda ɗaya. To wancan da kaji yana cewa ma a gana anni maliya, abinda bai yin ba kenan. Taskance ta yayi, taskance ta yayi. Saboda haka muna kira ga masu hali, muna kira ga masu hali, ku shiga cikin hidimar al'umma. Abun ya kai iya inda ya kai. Ku shiga hidimar al'umma, ku shiga hidimar al'umma, ku shiga hidimar al'umma. Al'ummar ku tana wani irin rayuwa, al'ummar ku tana wani irin rayuwa mai ɗaga hankali. Wallahi malam, kaga waɗannan jagorori, wallahi malam, tun a duniya da ka ga yadda rayuwarsu za ta yi. Ai duk wani policy, duk wani policy da ɗan ƙasa ba zai ci abinci a sauƙi ba, policyn banza ne. In dai ɗan ƙasa ba zai iya cin abinci a sauƙi ba, policyn ya zama policyn banza. To su ma rafkana suka yi. Sati mai zuwa insha Allah za mu yi magana kuma akan rafkana a cikin masu mulki. Wani an ba shi mulkin bai san me ake yi da shi ba har ya gama. Wallahi wani sai ya je gaban Allah tukunna a fara karanto mishi labarin mulki, sai kaga shi har ya nema, har ya yi, har ya sauka bai sani ba, yanzu kuma zai kwashe abunda ya girba. Waɗannan mutane ina gaya muku, wallahi abin tausayi ne. Wallahi duk wanda shiga wuta bai dame shi babin tausayi ne. Ba dama ka saci kuɗin jama'a ka je Allah ya yafe maka, ba zai yiwu ba. Yanzu waɗannan yara da suke rayuwa haka, waɗannan yara da suke rayuwa, waye zai yafe maka hakkinsu? An ɗauki biliyoyin dukiyansu an baka, ka je kana ka samu a kasa a raba na son zuciya. Kuna gina gidajen da kuke so, kuna shiga motocin da kuke so. Waɗanda aka ba su dukiyarsun suna rayuwa a cikin irin wannan rayuwa. Waye zai yafe maka? Waye zai yafe maka wannan abu? Wannan masifin waye zai yafe maka? Abu Zarrin da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam muƙami, Annabi ya ce mishi kana da rauni wajen gudanarwa. Ya ce mishi ina baka shawara, ya ce mishi kuma ina son ka, wallahi ina so maka duk abin da nake so maka kaina. Ya ce.